Ta sa malaman suna suka yi ijima'i akan cewar wajibi ne musulmi ya kame harshensa game da aibanta wani sahabin manzon Allah. Me ya faru lokacin da aka tafi yaƙin Tabuka aka dawo? Manzon Allah ya kusa barin duniya, domin yaƙin Tabuka shine yaki na ƙarshe wanda manzon Allah ya tafi. Sai Allah ya saukar da Suratu Bara'a. In ka dubi aya ta 117, Allah bai yadda manzon Allah ya bar duniya ba sai da ya saukar da wata shaida. Laqad taballahu 'alan nabi, Allah ya yafe ma annabi Muhammad, wal muhajirina, Allah ya yafe ma duk waɗanda suka yi hijira saboda addinin Allah, wal ansari, Allah ya yafe wa musulmai sahabban manzon Allah mazauna garin Madina, alladhina taba'uhu, waɗanda suka bi annabi Muhammad fi sa'atil usra, a wani lokaci mai wuyan sha'ani suka bi manzon Allah aka tafi yaƙin Tabuka, min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhu, baya ga cewar zukatan wani sashi yayi kusa ya karkata saboda nisan tafiya a tsakanin Madina da kuma Tabuka, nisan ya kai iyaka. Amma duk da haka sahabbai sun yi wannan tafiya, wasu ma a ƙasa. Sai Allah ya sake cewa summa taba alaihim, sannan kuma Allah ya yafe musu, innahu bihim ra'ufur rahim. Lalle Allah in dai game da sahabbai ne, Allah mai tausayi ne, Allah mai jin kai ne. Allah ya faɗi wannan a cikin Alƙur'ani. Ka san ku Allah ya san jiya, ya san yau, ya san gobe. Allah ya sani za a samu saɓani a tsakanin sahabban nan, amma Allah ya ce ya yafe musu. Ya ƙara maimaitawa, domin in ka dubi wannan aya, yanda kamar Allah Maɗaukaki yana martani ne ga wanda daga baya zai ga cewa sahabban nan ba su dace a yafe musu ba. Da farko ya ce laqad taballahu, kaga ya fara da cewa ya yafe, da ya zo ƙarshe sai ya ce summa taba alaihim, sannan kuma ya yafe. Kamar yana taukidi ne, yana tabbatar da ya fa yafe din in dai sahabban manzon Allah ne. Saboda haka duk malamin sunna yana hattara game da taɓa sahabban annabi Muhammad, saboda ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Matukar mutum ba zai bi son zuciya ba. In ka dubi littafin Risala, littafin Risala ta Abdullahi bin Abi Zaidin Alƙairawani, Abdullahi bin Abi Zaidin Alƙairawani, wanda littafin Risala ya shahara. Shi wannan malami ya rasu a hijira ta 310, shekararsa 1134 rabuwansa da duniya a yau. Mai littafin Risala, Allah ya mishi rahama. Amma in ka dubi littafin Risala za ka ga abin da yake cewa wa Allah yuzkara ahadun min sahabatin rasuli, kada a ambaci wani daga cikin sahabban manzon Allah illa bi ahsani dhikirin, sai dai ambato mafi kyau, wal imsaku amma shajara bainahum, a kame baki game da rikici da ya auku a tsakaninsu, wa annahum ahaqqun nasi an yultamasa lahum ahsanul makharij. Idan akwai mutanen da ya kamata a faɗi magana mafi kyau a kansu, to sahabban manzon Allah ne. Wa yudhannu bihim ahsanul madahib, idan akwai waɗanda ya kamata a yi musu kyakkyawan zato akan tafarkinsu yana da kyau, to babu shakka sahabban manzon Allah ne. Wa ta'atu li a'immatil muslimina min wulati umurihim wa ulama'ihim wa ittiba'i salafi salihi, sai ya ce waqtifa'u atharihim wal istighfaru lahum. Mai littafin Risala ya